Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Wannan dai za a iya cewa karan farko da wasu jaruman sojojin wato Afirka wato suka nuna wa ƙungiyar ECOWAS yatsa, ko kuma a ce ta nuna masa yatsa kuma suka lanƙwasa wannan yatsa. Ma'ana dai shine yadda ta bayar da umarni kuma aka bijire ma wannan umarnin. Wannan shine karan farko a wannan juyin mulki da aka gudanar da a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, inda muke kawo muku sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma muhimman abubuwa da suka faru a ƙasar Nijar a kuma cikin wannan mako, wanda za a iya cewa wannan shine karan farko da ƙungiyar nan ta ƙasashen Afirka, ma'ana ta yammacin ƙasashen Afirka, wato ECOWAS, wacce kuma ake kira a turanci wato ECOWAS ɗin, sannan kuma a Faransanci ake kiranta da CEDEAO. Wannan dai ƙungiya za a iya cewa tana kula da dukkan ƙasashen Afirka da kuma yarjejeniya akan ƙin yin juyin mulki, da kuma duk ƙasar da ta yi juyin mulki za a hukunta ta. Karan farko za a iya cewa ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Gini. Waɗannan ƙasashe guda huɗu sun tabbatar da cewa wato yanzu haka suna ja da wannan ƙungiya ta ECOWAS, kuma sun fara nuna wa cewa ba ta da wani tasiri ƙwarai da gaske a Afirka. Domin kuwa za a iya cewa juyin mulkin na ƙasar Nijar an sha mamaki ƙwarai da gaske, kuma inda mulkin wato juyin mulkin ma'ana ya zo da wasu abubuwan mamaki daidai lokacin da aka ga talakawa na ci gaba da goya ma waɗannan sojoji baya. Wannan dai abin da ya faru a ƙasar Nijar za a iya cewa ba wai iya juyin mulki ne ba da ya taɓa wato Muhammad Bazoum. A'a, juyin mulki ne talakawan dama sun daɗe suna jiran irin wannan lokaci wato da za a iya korar wasu, ma'ana turawan ƙasar Faransa da Amerika daga cikin ƙasashensu. Sai dai kuma ECOWAS ta yi iya ƙoƙarinta wajen yin barazana da kuma bore ga waɗannan sojoji da kuma ƙaƙaba masu takunkumai. Wanda za a iya cewa babban abin da ya fara faruwa kuma na ba da mamaki, yadda ECOWAS ɗin ta fara yin taro a Abuja karo kusan na uku ba a ga wato ƙeyar ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma Gini ba. A daidai lokacin da kuma ECOWAS ɗin ke tattaunawa da a nan Najeriya, wato ita kuma wannan ƙungiya ta waɗannan wato Burkina Faso, Mali da kuma Gini wato suna ci gaba da zaman sirrinsu su ma a ƙasar Burkina Faso. Waɗannan dai duka zaratan sojoji ne, kuma za a iya cewa matasa ne, kuma yanzu haka ba sa tare da wato tafiyar da wato ECOWAS ke yi, kuma suna ci gaba da gargaɗinta duk da irin barazana da kuma wato ƙoƙarin cewa za ta ƙaƙaba ma ƙasashe takunkumi da ECOWAS ɗin ke yi. Ana dai ganin cewa tasirin ECOWAS ɗin ya rage ƙwarai da gaske tun daga lokacin da aka gudanar da wannan juyin mulki na ƙasar Nijar, domin kuwa sojojin nan suna ɗaya daga cikin mutanen da suka haɗa kansu wato suka fara tunkarar wannan ƙungiya ta ECOWAS gadan-gadan. Yanzu haka dai za a iya cewa har yanzu ECOWAS ɗin ba ta ɗauki wani mataki ba game da ƙasar ta Nijar, duk da yake ta yi barazanar ɗaukan matakin soji. Wannan dai ba zai ɓulle ba, dole za a dawo teburin sulhu da kuma sasantawa.